Sai a Najeriya. To ka bar wannan, mu a nan wajen mun zo mun faɗa, har faɗan da muka yi ya so ya jawo wani abu a wannan ƙasan, saboda yadda maganan ya yi ta yawo. Mu mun faɗe shi da kyakkyawan manufa ne. Haka ne? Na faɗa mana cewa muddin wanda ba su da addini nan su za su dinka mulkanmu, mun dinka shan wahala. Ka duba Amerika yana take gaba da musulunci fa, da England da Faransa, ƙasa ɗaɗɗaya ne bata ɗauko award ta ba wa Sheikh Prof Dr. Hafiz Akramakallah Ustaz Malam Isa Ali Pantami award ba. Duk baƙin cikin sun da suka ba shi award, saboda aiki yana da addini ne. To muna kiran da babban murya ga shugaban ƙasa Najeriya, shine Alhaji Bola Ahmad Tinubu, shine sunan shi ko? Ya dawo da mataimakin shi Kashin Shatima, su tuna cewa wallahi ba kuɗinsu ba ne ya zaɓe su da barazanansu ba, wallahi zimma ne na musulunci. Haka ne? Ba tsantsan kuɗin da suka cire aka yi ta cin taliya ne ya zaɓe su ba, a'a, Muslim Muslim ticket da suka fito suka ce za a yi, duba suka zaɓe su. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi wasu malamai suka duba a ƙasar nan suka ce a zaɓe su. Haka ne? A lokacin akwai malaman da ake ganin da suka fito suka ce a yi Muslim Muslim ticket, sai ake ta zagin su, ai Bola Ahmad Tinubu ya ba su kuɗi. Wallahi ko sisi ba ba su ba, ni ma shaida ne wasu daga ciki. Wallahi so ne kawai don a yi Muslim Muslim ticket ɗin, wallahi ba kuɗi aka ba su ba. Ka gani ni ban yi Bola Ahmad Tinubu ba, ban yi shi ba, kai ka sani. Wallahi ban yi shi ba, kuma har gobe bana yin shi, kuma ban ga uban da zai sa na zo na yi shi ba. Wallahi bana yin shi. Amma ita gaskiya in ta zo za a faɗe ta. Yawa malamai da yawa da suka ce a zaɓe shi a lokacin ai ta zagin Sheikh Sani Yahaya Jingir ko ai kuɗi ya sha. Za ka je ka yi hisabi da shi a kiyama. Kana nan Bola Ahmad Tinubu ya bashi kuɗi? Kana nan? Baka nan. Mala Albani ya fito akan mumbari, ai aka ce ya sha kuɗi ko? Wallahi tallahi Mala Albani ko naira 5 bai sha ba akan wannan zaɓen da ya ce a yi zaɓen shi. In ka yarda fa, in baka yarda ba oho, ya ka iya. Naira 5 Bola Ahmad Tinubu bai bashi ba. Zuciyan yana son a yi Muslim Muslim ticket ne ya sa aka ya ce a zaɓe shi akan mumbari. To irin suna nan da yawa. Don haka shugaban ƙasa ya duba irin wannan, ya duba halin da ake ciki. Yau fa mota a Najeriya ba kowa yake iya shiganta ba, in dai private mota ne. Kowa ya ajiye motarsa a gida, gara ya tare a caɓa je can. Wasu yanzu da yawa sun sayi mashin kurkur wanda ba ta wuce naira 50,000 100 ba, ana hawa an faka mota. Saboda me yasa? Saboda tsadan mai. Yanzu wannan motar ta Anaconda, wallahi a kwana 3 zuwa 4 take shan mai naira 20,000. Najeriya ita inda ake duba mai ko mai take sha ne ko tankan ne a bule yana ɗiga ta wani waje. Ya ce, "Malam, wallahi ba haka ba ne. Kaga wannan Prestige ɗin tawa?" Ya nuna min gredi ne sabuwa. Ya ce kullum a ɗan zirga-zirgar da yake a garin Gombe, wallahi man 10,000 yake sha. Prestige fa, gredi. Sai muka zama muka yi analysis, ok, man 10,000 nan kai in kai baya man dubu nawa ne? Man 3,000 ne fa. Haka ne? Man 20,000 inda kake sha yanzu, a ce a kwana 5 ne, man 7,000 ne fa. Ba wai motar ka ne take shan mai ba fa, a'a, man ne babu albarka, Allah ya cire albarkan mayi. Yola nan na jefa da dawowa, Yola kwanan nan da motar nan zuwa da dawowa man naira 40,000 ta sha, zuwa da dawowa kaɗai, ba zirga-zirga a cikin Yola, 40,000. To ka giya min, kowa ne yanzu zai iya shiga mota? Tsakani da Allah, private car kake da shi? Kuma ku duba wani abu, man nan ba daga Nijar da Kamaru da Ghana da Chadi da Amerika ake kawo shi Najeriya ba, a ƙasar ake haɓa. Tsabar azzaluman shugabannin da muke da shi ya ci a ce man idan fa za a sayar ko 'yan Najeriya man fetur lita ɗaya, lita ɗaya naira 100, wallahi tallahi Najeriya ba za ta fasa yin arziki ba, saboda ba man fetur kaɗai ba ne arzikin Najeriya ba. An gane? Noma kaɗai ya isa ya riƙe Najeriya. To me ya kawo yau fi litan man fetur ya zama naira 600 da nawa? Da 20, amma ya je har da 40 ma'ai.
Na ga wasu gidan mai masu dan fara cewa da 45. An gane?